Shi ko Mudassir Ado Ɗandolo cewa ya salam, sunana Mudassir Ado, Arewa 24, na ga hotunan yarana a website ɗinku a ɓangaren ku na alawar yara. Shin dama kuna iya saka hoton yaron mutum ba tare da yardarsa ba?
To Malam Mudassir Ado, mun ji daɗin wannan ƙorafi da ka bamu cewa ka ga yaranka akan yanan gizonmu. To mu a nan Arewa 24, in ka lura, ba talabijin kaɗai muke yi ba, muna da Twitter, muna da Facebook, muna da website. Har in kuma mutum ya yadda ya zo muka sa shi akan akwatin talabijin ɗinmu, to duk wani hoto da muka ɗauka mallakinmu ne, abinda ake ce ma copyright. Duk da kaga cewa ɗanka ne aka ɗauke shi hoto a Arewa 24, to bisa ƙa'ida da me zan ce namu ne, kai yanzu baka da ikon ka ɗauki wannan hoton ka je ka yi wani abu da shi. Amma mu muna da ikon mu yi komi da muke so, saboda yaddarka ita ta sa ka kawo wannan yaro. Sai dai in mun yi wani abun ɓatanci akan wannan hoto da muka ɗauka, shine mutum zai iya kawo wani ƙorafi. Amma duk sanda muka gayyaci mutum ya amsa gayyata ya zo gidan wannan talabijin, to lallai lallai ya ɗebe shakka, zai gan shi a Twitter duk radda ta kama, zai iya ganin shi a Facebook duk radda ta kama, za mu iya sa shi a website duk radda ta kama. Kuma ni sai in ga wani abun alfahari ne ma ya kamata ka yi, saboda in yanzu za mu ƙirga 'ya'yan da muka yi wannan alawar yara da su, gaskiya aƙalla na san mun yi amfani da yara sun fi 1000. Amma a ciki aka tsinci naka aka saka, sai in ga wani abun alfahari ne da jin daɗi a wajenka. Kuma kamar yadda na ce maka, wannan hoto ina ga duk yanda za a gan shi bai kai ga in ka gan shi a YouTube ba, saboda ko yanzu ka je YouTube za ka iya maimaita wannan wasa da yaron ka yayi ka kalle shi, kuma duk duniya ma za a gani. Duk wanda ya je YouTube yanzu ya kunno wannan episode ɗin da aka yi wasa da yaron ka zai kalle shi. Don haka da wannan kallon wasan da hoto da aka ɗauka, sai ga duk ba su da wani bambanci. Muddin mutum da ya ba da kanshi muka ɗora shi akan kyamara, to mu shi kenan, iyaka abin da za mu yi shi da za mu kare mutuncin mutum, ba za mu sa shi akan abin da bai dace ba.
Shi ko Ibrahim Ismaila Aminu cewa ya gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri ya kuma datar da ku da yin daidai, ya sa sanadiyar samun aljanna ku kenan. Gaba ɗaya masoyinku Ibrahim Ismaila Aminu daga Ibadan.
Malam Ibrahim Ismail Aminu, mun ji daɗin wannan addu'a taka, domin kowane ɗan adam a duniya dacewa yake nema, kuma Allah ka datar da mu kamar yadda kai ma ka faɗa tare da kai da kuma dukkan masu kallon mu. Muna fatan Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. A wannan addu'a taka addu'a ce da kai mana ita a daidai, kuma muna fatan za a ci gaba da mana irin wannan addu'a, don babu wani abu da mutum zai iya cimma a rayuwa ba komai ƙoƙarinsa sai addu'a ta biyo baya. To alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka ba mu mutane irinku da suke yi mana addu'o'i. Akwai su da yawa, musamman ma kai da kake kallon mu tun daga garin Ibadan. Muna so mu riƙa jin motsinku daga can haka, a riƙa sanatar da mu abubuwan da muke ciki da kuma halin da muke ciki, ba sai lallai na daɗi ba kawai. Abu ko na rashin daɗi ne in an ga mun yi shi, to a sanar da mu, saboda hakan ne zai sa za mu ƙara ƙwazo domin ci gaba da burge ku. Allah ya saka maka.
Ita ko Zainab M Babaji cewa ta salam Arewa 24, mai isa mu ba a saka mu a filin daga masu kallon mu, ko akwai wasu mutanen da ake warewa a kai su? Fatan alheri a gare ku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A Malama Zainab Yan Babaji. Wato abin ne da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Gaskiya jama'o'i wato suna da yawa wanda idan aka ce kowa sai an bashi dama, wato abin sai mu rasa kuma yadda za mu yi. Amma bisa wannan dalili sai ya sa muka yi abin tsari-tsari. Wannan sati za mu je unguwa kaza, wannan wata za mu je gari kaza, wancan wata za mu je gari kaza. To haka muka tsatsara abin. In Allah kuma ya so ya da idan Allah ya da rabonki kuma za ki fito kuma za ki yi magana, to insha Allah sai ga wata rana an zo daidai inda kike ba zato ba tsammani kuma an umarce ki ki fito ki yi magana. Saboda haka ina mai baki shawarar cewa ki ci gaba kawai da kasancewa da mu a koda yaushe, kuma Muna so mu rinƙa ji daga ina kuke kuma a wace unguwa kuke, yadda idan muka samu daman zuwa wannan gari ko wannan unguwa za mu ba da sanarwa. Kamar misali, kamar nan da sati ɗaya idan za mu je wuri kaza, sai mu ba da sanarwa a Facebook ɗinmu cewar za mu je wuri kaza. Saboda haka sai ki tanadi duk kalaman da kike so ki yi da irin maganganun da kike so ki yi. In Allah ya kawo mu, in ya so sai ki faɗi duk san ra'ayinki insha Allahu. Da fatan za a kasance da Arewa 24. Kuma har kullum muna daɗa amfani da wannan dama dai muna ce muku idan akwai wani abu a area da kuke na al'adu ne, na shawarwari ne, na waɗansu abubuwa ne, na nishaɗantarwa da ilmantarwa, to duk muna maraba. Za ku iya rubuto mana ta Facebook ɗinmu kamar yadda kuke rubuto mana waɗannan a ƙorafe-ƙorafe naku cewar ga kaza da kaza da kaza, mu kuma sai mu duba mu gani insha Allah kuma sai a yi wani abu a kai.
Masu kallon mu, kun ji irin amsar da Adamu Umar Mujahid ya ba wa Zainab ‘Yan Babaji akan irin ƙorafinta. Yanzu kuma za mu ga Alhaji Salisu Ibrahim ɗan kaka da shi ma irin nashi bayanan da kuma tambaya da yawa gidan wannan talabijin na Arewa 24 domin ganin amsar da aka bashi, sai ku biyo mu.
Ni sunana Alhaji Ibrahim Salisu Ɗan Kaka. Sana'ata shine sai da leda wacce ake zuba irin kayan abinci haka, da kuma sai da zare da ake ɗinki da shi na ainihin leda in an zuba kayan abinci ake ɗinkewa da ainihin zaren. Kafin zuwan Arewa 24 ina kallon tashoshi kamar irin su Al Jazeera, MBC da dai shauransu, da irin su CNN haka. To amma gaskiyan magana, lokacin da Arewa 24 ta zo ya kasance babu tashar da na fi kallo a gida da yara kamar ta. Hasali ma lokacin da akwai wani shiri da suke na Daɗin Kowa, to lokacin da suka canja tauraron su, gaskiya raina ya ɓaci sosai, hankalina ya tashi, har sai kwanan nan da na yi ƙoƙari aka yi min wannan gyaran, yanzu ina kallon su. Abin da nake so na tambaye ku shine, nakan gan ku dama ko da yaushe, to amma a ina kuke? Ina so na ji a ina kuke, saboda ko da biki zai tashi ko wani abun da zan gayyace ku. To amma ga ku kuna cikin Kano amma ban san a ina kuke ba. Wannan ina so na tambaya na ji, saboda ko da wani abu ya tashi zan nemi inda suke na gabatar da abin da nake so na faɗa, ko shirin siyasa ko wani abun na kasuwa haka ko gayyatar ɗaurin aure, amma ban san a inda kuke ba.